الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala cikin nuna mana wannan rana da ya mai albarka. Yau muna Litinin 8 ga watan Jumada Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 9 ga watan Disamba, wata na 12 kenan a miladiya, shekara ta 2024. Cikin waɗannan littattafai da suke tadawuri a wannan halka, yau rana ce da muke duba wannan littafi na hadisi na Bulugul Maram. Za mu tashi cikin Kitabun Salati. Na'am.
Babul mawaqiti.
Babi ne na maganar lokuta. Abinda ya sa da malam ya ce Kitabun Salati, littafin da zai magana akan sallah, sai zai gaya ma lokaci. Wannan ƙa'ida ce ta malaman fiƙo tun daga littattafan da muke karantawa a manhajoji irin namu na malamanmu magabata, a salabas ɗin da suka ɗora mu a kai, tun daga littafin ƙawa'id da ya kama gana farallan sallah, sai ce awwaluha dukhulul waqti, farko shigar lokaci. Saboda haka a cikin Kitabun Salati ko maganar sallah, in an zo bayan an ma maganar tsarki tun a farko, tun daga ruwa mai tsarki, ya maganar tsarki na istinja'i, ya maganar tsarki na istijmari, ya kawo maganar hukuncin haila, ya kawo maganar hukuncin nifasi, ya gama wannan, to za a zo sallah. To a sallah me a farko? Dole sallah ba za ta yi ba sai lokaci ya shiga. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sai lokaci ya shiga. Abin da ya sa muke yin wannan tafsilin, saboda sau da yawa a yanzu, tun daga bayyana tura mulkin mallaka da suka sassabe wasu abubuwa na shari'o'i, kamar wajen haddi, wajen yanke hannu, yin bulala ga ɓarawo ko mai ƙazafi, yin bulala ga mazinaci, da yin bulala ga mai ƙazafi, da yanke hannu ga ɓarawo, da kashe wanda ya kashe rai, duk waɗannan tura mulkin mallaka da ƙarfin tsiya suka yaƙi shari'a. Sai suka bar mana wasu abubuwa 'yan kaɗan wanda su ya yi daidai da ra'ayinsu, kamar ɓangaren ajiya ta yin sallah ɗin kawai, wannan kawai sun batta, ko ɓangaren zakka, in ka ga dama ka fitar, in ka ga dama ma ka riƙe, ba wata kotu ta musamman, wata shari'a musaƙilliya wanda za ta danne mutum da ƙarfin to ta karɓa. Suka bar wannan, sun bar mana mai kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, mu yi sallan mu, mu yi azumin mu. In ma mun samu saɓani, waɗancan sun yi ɗaya, wasu ba su yi ba, su ina ruwansu? In ma mun samu saɓani a ganin wata, wasu sun yi azumi biyu, wasu ba su yi ba, ba ruwansu. Aikin haji gashi nan, dama sai mai kuɗi, wanda ya ga dama ya je, wanda ya ga dama ya ki zuwa, ko da ya mallaki fanta ba sama, ba ruwansu. To me suka bar mana? Sallah kurum je ka yi. To a sallah kuma musulmai kash sai suka samu matsala. Abin da yake farko sai da shi sallah za ta yiwu, sai suka samu matsala da yawa. Shine wanda lokacin sallar a dinga yin ta lokaci bai ba.
Ciko farkon abin da zai kama magana shiga lokacin nan. Mun keto wasu gurare ko wasu wata rayuwa, kuma har yanzu wasu suna kai, musamman sallar isha'i da sallar la'asar. Sau da yawa mutanen da suke arewacin Najeriya, wasu in aka yi wata juyawa na falaki, na juyawar tafiyar rana, musamman a lokacin da sallar la'asar ɗin mu a nan jihar Kano misali da makamantanta sai ta kai ƙarfe 4 da ɗan motsi, wasu da yawa sai su dinga yin sallar la'asar before lokacin ta ya cika. Haka sallar isha'i, mun sha wannan bayanin. Amma alhamdulillah, Allah mu ya taimake mu a inda muke, musamman babban masallacin da muke mujawara da shi wajen gyare-gyare a irin wannan shekaru da ba su wuce shekaru 2 zuwa 3 ba. Allah ya taimake mu, ko yanzu muka bar duniya mun ba ta sadakati jariya ta ta'adilin lokacinsu na sallar isha. Mun gode wa Allah akan wannan, domin a baya kamar shekaru 10 ko makamantan haka, wallahi sai a yi sallar isha, a yi sallama, a ja dogon sura, a zauna a yi ta addu'o'i har a gama addu'o'in, a tashi a tafi, lokacin isha ma bai shiga ba. Kuma gashi abin da yake basic ɗin abin da zaka fara a sallah gundari first, shigar lokacin tukuna, saboda in lokaci bai yi ba, bata yiwu ba. Ba wata sallah da za a yi ta lokacin ta bai yiwu, bai yi ba a karɓa, sai wasu mustaƙillai da su ma wata larura ce, ko ruwan sama akan haɗawa, ko sallar da ake a filin Arfa a haɗa azahar da la'asar jam'an wa ƙasaran, ko sallar matafiyin da yake zango ko tashar mota zai tafi, zai jinkirin azahar kaɗan ya bari la'asar ta kawo ya haɗa su. Waɗannan na larura ne. Amma hakan nan mutum yana zaman gari, ba matafiyi ba ne, ba ruwan sama ba ne, ba wani tsoro ne ya girma ba, ba filin Arfa ba, kawai mutum ya sallah lokaci bai gaba. To wannan duk littattafan da zaka bi na fiqhu da hadisai, sallar mutum bata yiwu ba, saboda ita ce al'ahammu. To shi yasa ka ga nan hikimar malam ɗin, saboda ya kawo ne abin da ka kalle shi ka san littafi ne na malamai ƙwararru masana wanda suka san hadisin manzo Allah. Kawai a yanzu da ka duba yare yake ma ya ce kitabu salati, yanzu za mu magana akan sallah, to me zai fara kawowa? Babul mawaqiti, babul lokuta. Saboda idan lokaci bai yi ba, sallah babu. Kuma wani abin takaici, za ka ga wasu guraren ma da an daɗe da fahimtar addini, an daɗe da fahimtar hidima a cikin ilimi, amma ko a yau da an yi magariba fisha sai a tashi a isha. Bayan yanzu Allah ya taƙaita mana tun daga lokacin da mu a nan Kano Shari'a Commission, kai kafin ma zuwan Shari'a Commission, lokacin sallah na tarihi mu a nan Kano ba zai manta da Malam Mai Sikeli ba, Allah ya masa rahama, ba zai manta da Malam Ibrahim Falaki ba. Waɗannan mutanen sun ba da gudunmawa ƙwarai a maganar lokacin sallah, Allah ya saka musu da alheri. Da ire-irensu da aka kafa Shari'a Commission, lokacin sallah da gudunmawarsa ba zai manta da Khalifa Malam Ismaila ba, wanda da gudunmawarsu aka yi jadawalin wannan lokutan sallah a kalanda, tsayayyen masana suka yi nazari aka tabbatar da haka, ake makalkalewa a masallatai da ma'aikatu da guraren haɗuwar jama'a don mutane su san lokacin sallarsu. Maganar nisabin zakka kam ai sai mai iko. Maganar diyyar rai kam ai ba ma a biya, amma dai ana rubuta. A to diyar rai a yanzu ka kira mu wanda aka ce sai an ba da naira miliyan 400 da wajen 25, wai zai bi su suke biya? Haka maganar sadakin da aka zo da tangal-tangal a yanzu, wasu da yawa ba ma biyan sadakin, sai a zo a kawo fatoyi masu raunanawa, wanda zai aura ake faranta wa rai, amma ba wanda zai aura ba, da son zuciya. Ala ayi hali dai al'ahammu sallar ita ce ake yin kullum, ita ce wadda alhamdulillah zawiya ba mu taɓa sakaci wanda ya raɓe mu Ba mu gaya masa wannan ba, cewar musamman isha ka ya tara da ka bi innar dudu, gara ka bari kai kai kaɗai innar dudun da lokaci bai ba. Aka zo aka yi waɗannan kalandu. Malam Ibrahim Shekarau lokacin da ya gwamna, Allah saka masa da alhairi, ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske a harkar shari'a, a harkar hizba, a harkar abin da ya danganci musulunci. Malam Ibrahim Shekarau, Allah saka masa da alhairi, ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. Ina a masallatai da abubuwa, ko irin lokacin azumi, ciyar wannan an taimaka wa al'umma lokacin Shekarau, da makarantar malo, a duk waɗannan abubuwa. Abin da bawaye dole ka faɗa, aikin alhairi ne. Mu ba sharri muka zo mu bayyana na wane na wane ba. To Rediyo Kano ba za mu manta da ita ba. Allah saka mata da alhairi. Tun tale-tale kullum da safe sai sun yi recording ɗin Malam Ibrahim Falaki, kaje a AM da yanzu ma a FM. Alhamdulillah, lokaci yayi a yanzu a social media kullum da safe sai sun ɗauko hoton yau nawa ga wata, domin shi falaki yana tafiya ne da shamsiyya ba da kamariya ba, da watan January, February, March, April, May, June, July, da nan falaki yake tafiya. Ko a yau sun sa, kuma ba su wata 6 ba sanda suka fara ɗorawa a Facebook ɗinsu, suna ɗorawa ne musu yabo, ne musu takarizi, na jinjina musu. Duk sanda suka yi kwana ɗaya biyu bai sa ba, sai na ce ba ku sa ba. Kuma duk sanda suka sa shukuran da na buɗa, zan rubuta musu shukuran. Ko a yau sun sa, kuma na yi musu shukuran ɗin, saboda wani aiki suke muhimmi. Da yawa mutane za su zo su gama rayuwa su je lahira ba su da sallah, saboda sun yi ta ba a lokaci ba, saboda ba shari'a suka bi ba, musamman isha. Ina daɗa maimaitawa, inda kake gani kamar a fahimci karatu da an yi magarba, sun kasa fahimtar cewa waɗannan kalandun da aka zana ilimi ne a ciki na masana ta kowane ɓangare kake. Malaman ka inda masana ne sun san me aka rubuta. Amma sai ga mutum da an yi isha fisha, da an yi ɗan 'yan mintoci sai ce a tashi a yi sallah. Kwanan nan ba zan faɗi inda abin ya wakana ba, mun yi wata tafiya haka, muka je dandanan sai aka ce a yi sallah. Ga su kuma waɗanda za a gurin ga su manya da komai, kamar sun san abu, wallahi suka takura aka yi sallan nan ta isha. Ni dai wallahi da yanda gida sai da na sake tawa, wallahi sai da na sake tawa, saboda lokacin bai yi ba. Mutane sun kasa fahimtar fiqhun lokacin sallah, musamman fa isha muke gaya muku. Sauran sallolin suna da sauƙi, ba a samun saɓani a magariba, saboda duk tsiyarka, duk saurinka, ita magariba kan ka yi ta ne da rana a sama, dole sai ta faɗi. Ita dama shi za al-muqtar al-magharibi qadar ma tusallafi ibada shuɗa. To wannan shine da taƙaice dan ta'liqin da zan yi dangane da wannan kitabi da za a shiga, nukuda ce babba. Saboda haka ƴan uwa na nesa da kusa da na kusa su kiyaye lokacin sallah. In baka san gari ba, saurari daka. Yawa, an gane ko? Yawa, ko mutane sa iya sacin ɗin Rediyo Kano a Facebook. In suka rubuta Rediyo Kano, Facebook ɗinsu zai fito musu da shi. To kusan kullum suna ɗora irin wannan lokacin sallah. Alhamdulillah, Allah saka musu da alhairi. Mu ma Allah ya saka mana, saboda muna ƙarfafa su. Kuma alhamdulillah, kamar da na faɗa, inda Allah ya ajiye mu ana samun canji na samun masu kiran sallah, musamman wanda na ce to kun ga abin da yake wajibi akan ku kula da lokacin sallah. A bayan mun gaya muku, gani za a yi mu yara ne, mu kuma tun sanda suke kallon mu yaran nan tun shekarun baya can suna kallon mu yara, mu kuma muna kallon su ba su san ka'idar addinin ba. Kaga a san da yaran, a san yaran. Yanzu an dawo kan fatawar tamun dai dole, kuma mun gode. Saboda haka lokacin sallah za a yi magana. Yawa, mawaƙit, lokuta, dan sai babul mawaƙit ko babul lokatai ko lokuta. A tunda ba ai asuba ce ta kaɗai ba, ko ba azhar ce ta kaɗai ba, biyar ce. To sai ce me?
An Abdullahi bin Amri.
Daga Abdullahi dan Amru, an ce Amru dan As kenan.
نعم، رضي الله عنهما.
Allah ya ƙara yadda gare su.
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Shi annabi dai in dai shi kake bi, to ga abin da ya ce. Gala. Annabi ya ce.
وقت الظهر.
Lokacin azhar.
إذا زالت الشمس.
In rana ta gushe, wato al-waqtul mukhtar lizuhri min zawali shamsi. Kaga mai ahlari ya kama nan, sai a koma ma cikin littattafan da yanzu wasu matasa suka gudu ba sa yi, littattafan fiqhu. An fi son a ɗauko inda za a ta debate. An mai da harkar addini Arsenal da Manchester da Manchester. Eh, an mai da harkar addini APC da PDP. Wannan ya buɗe shafi, wannan ya buɗe shafi, ai ta caccakar juna, kuma ba wanda ya sallama wani. Haka ake tai shekara da shekaru. Wannan ya burgima ya juye da wannan, wannan ya juye da wannan, wannan ya juye da wannan. Ga ahammu inda za a tambaye ka, ku je ku kirgima akan mustahabi ko makaruhi. Ga abin da yake shine jigo. Saboda aka sallah azhar tun daga ahadari an gaya maka, dama sunan sarariya mata ta sallah. Duk mutumin ba da bai ahalari da kyau ya fahimta da kyau ba, to da yawa irin waɗannan harka ta addini ma sai dai a karɓa da haƙuri, jagaliya abin zai koma kawai. Na'am.
وكان ظل الرجل كطوله.
Sai inuwar mutum ta zama kamar tsawonsa.
ما لم يحضر وقت العصر.
Matuƙar lokacin la'asar bai shiga ba. Sai ya koma can da ya ma bayani min zawali shamsi ila akhir da qamati. Daman sallah ya kawo akwai mukutari, akwai laruri, kowace ka tafsila malami adari. Sai ya ce wal qada'u fil jami'i ma wara zalika. Da ya kama mukutari da laruri, to ya sallame ka, ya ce abin da ake kira qada'i abin da ya zo bayan mukutari da laruri. Mun sauke halari a nan ai. A wannan dawowar, a wannan littafin da nace sai an yi waɗannan littafai kaman guda 20 alal aƙalli. Don haka na ci tafiya ta yi tafiya, an tafi cikin muɗawwalatin littattafai. Na ce kai, akwai baƙi, akwai yara matasa, akwai masu tasowa, a koma baya a ɗebo littattafai kaman guda 20 alal aƙalla a sauke su. In ya so inda za a shiga a shiga, kuma shine a hannu. Ehe.
ووقت العصر.
Lokacin la'asar kuwa.
ما لم تصفر الشمس.
Matuƙar rana ba ta yi zabibi zabibi ba, tasfar, wato yalo ake kiran safra. Eh, wato tasfar matuƙar rana ba ta fara zabibi zabibi ba, mukutarin la'asar ne. Amma in ta fara zabibi zabibi, to ita la'asar ɗin ta shiga laruri. Daga nan ba za ta zama ƙaba'i ba sai rana ta faɗi, da ita da azahar ɗin sun tafi gaba ɗaya. Mun yi tafasilin nan da yawa. Azahar mukutarinta yana fara shiga, yana nan mukutarinta idakata ta zama laruri. Ita kuma la'asar ta shiga mukutari a lokacin sun rankaya. La'asar tana mukutari, azahar tana laruri. Haka za su rankaya. In rana ta zabibi zabibi, to ita ma la'asar ɗin ta zama daruri, kuma har yanzu ita azahar ɗin a laruri take. Kaga larurin azahar dogo ne kenan. Ana cikin larurin azahar ne larurin la'asar zai shiga, siranka ya rana tana faɗuwa, to da azahar ɗin da la'asar ɗin sun zama ƙaba'i. An gane yayi yawa. Na'am.
ووقت صلاة المغرب.
Lokacin sallar magariba kuwa.
ما لم يجب الشفق.
Yana nan daga faduwar rana matuƙar shafaƙi bai ɓuya ba. Shafaƙi wanjin jan faduwar rana. To wasu da suke sallar nan ta isha da gaggawa, da wannan hujjar suke ganin sun dogara, da sun duba sun ga gari yayi duhu. To ita kuma ishar manzan Allah, kai liman, kai na'ibi, kai ladan, kai ɗan uwa masoyi a Allah da manzan Allah musulmi, a duk inda kake, ishar manzan Allah in ka bi littattafan hadisai duka za ka samu galibin ishar manzan Allah jinkiri ce, jinkiri yake. Wannan mun ba duk wani mai duba hadisai assignment, duk cikin littattafan hadisan nan in ka bi wanda suke maganar isha'in manzan Allah, galibinta jinkiri ce. A cikin jinkirin ma in ya ga an tare da wuri ne a cikin jinkirin sai a yi da wuri. Idan ku ga ma ba tare da wuri ba a cikin jinkirin ma sai an sake jinkirin.
Sai ga hadisai ingantattu cewa sahabbai suna cewa wani lokaci har sai kan ya fara rangaji saboda jiran annabi kafin ya fito. To yanzu ka za ka irin ishar annabi tsangwamar ka za a kai liman, dan a wannan lissafin takan kai kaman 10 ne. A wannan lissafin in kan lissafa da awoyinmu na yanzu, mun yi wannan lissafin dindini, takan kai kaman 10 misali. To amma yanzu, a yanzu me za mu gaya wa mutane a irin yanzu? A yanzu isharmu ƙololuwa ko da abu ya felle cikin inda take kaiwa nesa a nan arewacin Najeriya, bayan da za a yi ka kai 8:20 isha ba ta shiga ba. An gane ai, na lissafi ne da falaki fa. 8:20 na ƙure iya hawan mukutari. Amma idan tayo ƙasa, in tayo ƙasa 7 da wani abu ma, kamar a irin yanzu da lokacin da rana take faɗuwa ƙarfe 6, tun da rana yanzu ta gama ƙurewa tun wajen 20 ga watan Nuwamba da muka baro, watan Nuwamba, watan 11, 20 gare shi ranar ta gama ƙurewa, ta faɗi ƙarfe 5:58. Ma'ajar littafin ma, tunda lissafin za a yi. 20 ga watan Nuwamba rana ta gama ƙurewa a nan inda muke a raye, a Kano muke magana nan, ya kai mai saurare na a duk inda kake kuma a duk lokacin da zaka ji. Ina ma lissafi ne, ina arewacin Najeriya ne, Najeriyar jihohin nan na arewa maso yamma, a jihar Kano. Rana a nan Kano ƙarshen inda take zuwa kafin ta koma inda ta fito, takan dawo har ƙarfe 5:58. Mune ma maganar wajen 20 ga watan Nuwamba kenan. To daga nan sai ta sake ɗagawa, sai ta dawo ta faɗi da 59, ta faɗi 6, ta ɗaga, yanzu ta tafi 6 da minti 1 zuwa da 2. To isha a daidai wannan lokacin takan iya shiga kaman 7:10 a lokacin, sai ta ɗaga da 11. Yau inda za ka duba, in ka duba kalandun da suke tafiya da tafiyar rana, ban duba lokacin ba, amma ko ba komai isha a yau makutarinta zai shiga ne kaman ƙarfe 7:16 ko da 17, wallahu alam, 7:16. To ana yanzu kuma tafiya za ta yi fa, za ta tafi da 17 da 18 da 20 har ta tafi 8 kafin nan, kafin ta ƙure tafiyar ta a sama. Wannan abin Allah ya sani, mu kullum da shi muke kwana, da shi muke tashi, tun lokacin da muka mallaki hankalinmu muka fahimci muhimmancin tafiyar rana, saboda sallah za a tambayi mutum. Duk mutumin da ya bar sallah ya bar addini. To shi sa na ce a nan ɓangaren mu arewa ba yadda za a kai sallar isha 8:20 a ce ko da lokacin ya ɗaga, ko kuma lokacin da a yanzu 7 ake neman ka, yanzu a yau 7:16 kamar yadda muka faɗa a isha ta yi. To wannan ishar abin da ya sa muke so a kula da ita, ita ce ta fi haɗari. Da mutane sun yi magarba kawai sai ce ai kawai sun duba duba mana yamma ba wani haske. To ran da kuma ba jamfa, akwai lokacin da rana take faɗuwa ba jam, lokacin hazo, lokacin sanyi, lokacin bazara ne za ga gari ya ɗauka gau. An gane yayi. Yaushe ne lokacin bazaranmu? Lokacin bazaranmu yana kamawa daga watan April, daga Afrilu da watan Mayu da watan June, sannan ma damuna ta ɗan fara shiga mu a nan arewa. An gane yayi. Wannan lokaci ne wanda ba shi da canji. Daga ƙarshen watan March sanyi ya fara ja baya. An gane yayi. Daga ƙarshen watan March ya fara shiga baya. Kana shiga April watan zafi ne, watan May watan zafi ne. To sannan gari yayi gare gare, in ranar ta faɗi da ka duba Kafin ma ka duba yamma, gabas ta ɗaukan ma tana nuna ma rana ta faɗi. An gane? To a kiyaye ne. Allah ya karɓi ibadan mu. Kiyaye lokacin sallah shine ma tukuna sallar ta yi tukuna sai lokaci ya shiga yi. Kada ka yi riga malam masallaci irin wanda ba a so. Abu bai zo ba ka zo ka ce ka yi. Na ba ku labari, mutumin da ya gayyaci wani mutum ɗaurin aure, shi wanda aka gayyata ɗin maƙaryaci ne, akwai yaudara. Shikenan da aka sa ɗaurin aure ranar kaza ga watan kaza, wanda aka gayyata ɗin sai ki zuwa, ƙin zuwa yi saboda ƙarya da yaudara, kuma abokinsa ne ya gayyace shi, sai ya ƙi zuwa shi wanda aka gayyata. Gashe ɗaurin auren an ɗaga, saura aka ɗaga sati 2 a kai, aka ƙara ko makamancin wannan. To shi wancan da aka gayyata ta yake an yi, bai san an ɗaga ba, sai da zai game da shi. Allah taro ya taro, mutane sun ma yawa. Abin da yake nufi ya fa zo. Kaga salatu qabla lokaci ake ko zai jirga shi, wallahi mun zo taro ya taro, ka san abu kai, amma kai jama'a taro ya taro, har mun gaisa da kai, amma saboda ana taho tana ce ai ba ai ba.
Subhanallah.
Sai ka sake wata ƙarya. An yanga ta tashi. Taro ya taro, wallahi jama'a ce ma yawa, ana ta haya haya haya, ya ce ina ya kun daurin aure, kai ce ai ba ai ba. Aure sati 2. Ko a ina ya je? To kaga wannan shine a salatu qabla lokaci. To wanda ya sallah kafin lokaci shiga, kamar misalin haka ne. Ka gama sallah, ka ya salamu alaikum, ka yi doyi, sai sallah ta ce ai ban zo ba. Yanzu ita akai? To shine abin da ake so a gane. Na san ku gane wannan kwatanta. Eh, kaga masallar ta ce ai ni kuma kaga ban ma zo ba. Yanzu me kai? Ya ce to yanzu da kin gaya ma haka na yi nafila. Sai hadisi zai ce to kaga innamal a'malu binniyati, nafilan ma ba a karɓa ba. Nafilan ma ba a karɓa ba. To mu je.
Wa waqtu salati al-isha'i.
Lokacin isha'i.
Ila nisfi al-layl al-awsadi.
Har zuwa tsakiyar dare. Ka ji fa karatun ma. Fara noma da kisan yabanya. Ila nisfil lailil awwali. Da Allah da annabi kun san nisfil lailil awwali fa? Me ake kira da nisfil lailil awwali? Daga faduwar rana fa zuwa bullowar alfijir. Kamar yanzu ka kira wata biyar da wani abu. Biyar. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم علي حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم. Shikenan. Kaga hadisin ka ta ila
Nisfin lailil awsadi.
Ausadi zuwa rabin dare na tsakiya. Shi ana gaya ma ila sulusin laili ma amma a nan nisfin laili ya ce. A raba dare a ɗauko rabi daga faɗuwar rana kafin a yi isha, a raba dare a ɗauko rabi. Me rabin dare? Yau rana za ta faɗi ƙarfe 6:01, to sai ka tafi alfajir zai keto 5:18. Kaga lissafi na gama ishar ta yau, ishar ta yau kamar yadda na canka da minti 16 ne, da minti 16 ne, saboda yau da gobe. To abin da hadisin fa yake nufi, ka raba dare ka ɗauko tsakiyar farko. Idan ka ce rana ta ba da ƙarfe 6:01, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, Ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, kaga kana da awa 10. Ƙarfe 5 kana da awa 11. To awa 11 raba ta biyu, kaga kana da awa 5 da rabi. Kaga 7, 8, 9, 10, 11 da rabi za ka yi sallar ishar a wannan lissafin, saboda ka jirkinta ba wajen lokacin ka can za ka ce 7 da minti. To wani kafin 7 ɗin ta rufa ya yi isha. Kai hadisin ma yana gaya ma ka tafi 11. Lissafi na na ɗazu kenan da nake cewa 10 da wani abu. Ka duba hadisin da Bukhari da Muslim. Jama'a, sai dai fa Allah ya mana afuwa. A sallar kanta shi sa da yawa idan muna wazifa a kan makumar lawo, sai ga wasu zo suna tada nafilfili, wai su sallah suke sa. In aka yi ma zubi ban ƙwarya ta sallan ma baka santa ba. Ka san gani suke ku je ku yi aikin ku. To mu yi wazifa kuma sallan mun fi ka saninta. Ka gane ko? Yanzu a wannan hadisi abin da yake nufi, ishar ta kai 11 da rabi. Waye zai isha da 11 da rabi? To tun da ya yi tsawo, to kuma gurin masana su baka mafi daidaituwar farkon lokacin. An gane? Yawa yawa gigin sallah muke yi mutanen arewa, burji burji sallar kura, ranar sallah kawai na dik tsatsakar kawai zakara, shikenan, ba sanin faralla, ba sunna, ba musabi, ba wai. Na rantse da Allah, akwai wani bawan Allah ko shekaran jiya ne muna wazifa, ya damu mutane da surutu a gefe, ya sai da wani bawan Allah ya tashi ya ce shiru. Ina jin ko jiya dai da magarba muna wazifa ko shekaran jiya ne, shekaran jiya kakula. To na bawan Allah wallahi na gaishe kwanaki yana sallah, alaga ta malam, dattijo ne an girma. To wani siriki zai koya wa tsohuwar sirikarsa karatu, malam ba ta riƙewa, shi ma bai iya ba, amma a cikin rashin iya yake mata habaici. Ta zo ta kasa, sai ce to kin ga karatun nan da yadda za a yi yanzu, abin da za a yi, na faɗa ki faɗa. Ta ce to, ce an girma, ce an girma, an yi gototo, ta ce an yi gototo, ba a san bihin ba, Nana ba a san bihin ba. Shi ke ya koya mata karatu, tafiya take tana an girma,
Kai.
An yi gototo, ba a san bihin ba, an girma, an yi gototo, ba a san bihin ba. Ai magana aka gaya mata. To da yawa ita karatu take yi, ita karatu take.
Ita
Haka muke samun matsalolin al'ummar mu, ga talauci yayi raga-raga da mutane, ga ka ci duka a nan na kinko, manyan ƙasa sun wawashe abin da za ka rayu cikin ilimi da lafiya da ga ba ilimin, ga babu addinin, asara 10 da 20. Dan filla ya ce kashe 30 man ka huta. To mubalaga ce mu ta Hausa, asara 10 da 20. Wallahi ala gafata malam da ya tsaya sallan nan nafila ya tsaya wannan bawan Allah, na rantse da Rabbul Izzati kawai haka na gayi. Tun ina lissafa bai zauna ba, ina ce to wannan isha zai yi, sai da ya wajen raka'a 7 zuwa 8. Wannan abun wallahi ba a yi wata 4 ba. A nan muna wazifa, yana daga yamma, shi mutum mai surutu, wani dattijo ne wallahi, kuma talaka ne. To kaga irin wannan an sha wahala ta rayuwa, Allah ya kare mu. To saboda haka dai ala ayi hali abin da muke so ku duba a hannu, duk inda kuka tsinci kanku, kar ku ke gaggawar isha ta inna rujudu, kar mutum ya je lahira ba shi da sallah. Sai ya ce lokacin isha
Ila nisfil laylil awsat.
Zuwa tsakiyar dare, rabin dare na tsakiya.
Wa waqtu salati subhi.
Lokacin asuba kuwa Daga bullowar alfijir ne.
min tulu'il fajr. Ma lam tatlu'i shams.
Matuƙar rana bata bullo ba har yanzu a kana laruri bata zama ƙaza'i ba ita asbahi. Ita wannan ba ta da matsala galiban. Ita isha da magariba, asuba da magariba ba sa samun matsala. Dan irin wannan gaggawa zai tashi ya uku. Eh, ai Sai an yi jinkiri ma an kira salloli ake yi. Yawa.
رواه مسلم.
Muslim ya rawaici wannan hadisi.
وله من حديث بردة في العصر.
Imamu Muslim ya fitar da hadisi a maganar sallar la'asar. Kaji ya ɗauko ta ita kuma ya dawo da ita.
والشمس بيضاء نقية.
Rana tana haske farasol.
نعم. ومن حديث أبي موسى.
A hadisin Abu Musa al-Ash'ari kuwa.
والشمس مرتفعة.
Rana tana sama. Wato kaga yanzu abin da yake nufi, kaga a yanzu la'asar takan shiga ƙarfe 3 ma da rabi a irin wannan lokacin. Tun daga ga muciji ba za a nuna ja ba. Kaga yanzu la'asar ta daga kaɗan 3:30 da minti 4. Kaga a yanzu zaka yi. To wanda ya saba 3:30, yanzu yan sallar gaggawa yan 12n nan a la'asar za a ba da ku. Ka yi sallar 12:30, ka yi wa in ba lokaci kake duba ba za ka yi tsammanin anewa la'asar gaggawa a kowane lokaci. To ba a kowane lokaci la'asar take karɓar gaggawa ba. A zahar kam dai baka da matsala, wannan ba ma ja da kowa a azahar. Amma a la'asar in kana ganin ka yi sallar azahar ƙarfe 12 da kwata, a lokaci kawai ka ce za ka yi la'asar ƙarfe 3:30 ko ƙarfe 4 saura kwata, ta wani lokaci za ta ba da kai. Dan a kwanakin shekara akwai lokacin da la'asar ɗin ma ba ta yi sai a nan nahiyar arewa sai wajen 4 da minti 1 zuwa da minti 2. Kaga nan masu yin ƙarfe 4 dai ko ba komai sun jiyo kanshi kanshin kanshin ta duk juyawa, amma su ɗan yi jinkiri kama ta faɗa. To amma yanzu ƙarfe 3:30 da minti 4 a irin yau, na'am, yanzu idan mutum ya kiyasi da wannan a lokacin take kawo ƙarfe 4, sai mutum ya ce ai ana yi ƙarfe 3, to ba la'asar kai ba. Mukutari ya ba da kai. Me mafita? Kuma gurin malamai. Yaro in baka san gari ba, saurari daka, kada ka zo ka sallar gawar mahaukaci. Ka san sallar gawar mahaukaci? Zuwa ya tara an yi sau za a yi sallah, shi ma sai bo sau, sai ya ce Allahu akbar, aka yi kabbara ta ɗaya kenan, shi ma yi. Ka san kabbara huɗu ake. Sai ya ce Allahu akbar, sai ruku'u ta ke, sai ya rukuwa zai ce ɗan banza sun ba da ni. To mukutari ya ba da kai. Jama'a, karatun nan ya fi komai muhimmanci yanzu a sallah ce. Eh, je karatu.
وعن أبي برزة الأسلمي.
Daga Abi Barzatal Aslami.
رضي الله تعالى عنه.
Allah ya ƙara yadda gare shi.
Qala.
Kiyaye.
نعم.
Yace
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي العصر.
annabi dai ga yanda yake yi. Kana aikin annabi yake gaya ma. Kana annabi ya kasance yusallil asara, yana sallatar la'asar.
ثم يرجع أحدنا إلى رحله.
Sannan ɗayan mai koma masaukinsa.
في أقصى المدينة.
A can ƙololuwar unguwar Madina.
والشمس حية.
Rana tana nan a fari. Kaga a lokacin da ake irin yanzu kenan, an yi ta da wuri, mukutarin yayi haka har ka koma gida ranar bata zama ta yi zabibi zabibi ba ko jaje jaje da muke faɗa. Hayya rayayya ita ranar shine hayya, ba wa mucijiya ba. Eh, ba wa mucijiya ba.
وكان يستحب أن يؤخر من الإشاء.
To gaji mun ya dawo karatun mu. Annabi dai abin da ya fi so, annabi ya fi son ya jirkinta isha. Jama'a, an dawo gida ko ba dawo ba? Yanzu wannan ra'ayina ne? Jama'a, ra'ayina ne? Ra'ayi ne na sunnar Annabi Muhammad. Annabi yana son ya jirkinta isha.
وكان
Haka ya fi so, yi hibbu fa. To annabi abin da yake so, kai baka so? Dan maimaita mun wakana.
وكان يستحب أن يؤخر من الإشاء.
Annabi yana so, abin da annabi yake so, yake jirkinta sallar isha. Ya ku yan gaggawa, ya ku yan a gama aje a ci tuwo. To wasu lokutan ba isha kuka yi ba, wata sallah ce, ko dai magaraba mai rakawa huɗu, ko nafilar da ba ta da lada dan ba niyya. Yastahibbu ko?
نعم.
Allah ka sa mu so abin da annabi yake so.
وكان يكره النوم قبلها.
Annabi Baya son mutum ya je ya bacci kafin a isha, wato bacci da an gama magaraba ka je kai bacci sai lokacin isha ya ka tashi. Ya Rasulullahi, mu a lokacin ma salati muke ma a da'ira da istighfari da hailala.
Wal haditha ba'daha.
Kuma annabi baya son bayan an gama isha ka kafa cambar hira. Zan ka tafi gida kai wuri dinga ko kai baccin ka ko kai wani abu, amma dai hira bayan isha, zaman can ba, annabi baya son haka. Ma ba haramta yi ba, saboda a lokacin ne za a ja dare, wasu ga iyalai a gida a maki zuwa a ja lokaci, wani zai kai ƙarfe 12 ma ana. Wato zaman teburin mai shayi ake fa nufi tukuna kenan, ko cambar hayaniya ta musu, a samu wani fofula a ciki, shi kaɗai iya ba da labari. In ji kaji tara shi ke ba da labari, ai guri kaza da abin da aka yi da za gaskiyar ta kare, sai a shiga gonar gizo a yau aro ita share ƙarya. Na'am.
Wa kana yanfatilu min salati al-ghadati.
Amma a sallar asuba annabi yana yi idar da sallar asuba ne
hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu.
Tun da aka fara a ja dogayen surori sai gari ya fara share-share, za ka iya gane na kusa da kai ka gane waye, ana nufin gari ya to kusa da wayewa.
Wa kana yaqra'u bis sittina.
So da yawa annabi sallallahu alaihi wasallama a karatun sallar asuba yana karanta aya kaman 60 Ai zuwa aya 100, ko a tsayawa ta farko ya karanci sura mai aya 100 ko aya 100, a ta biyu karanci 60.
ila al-mi'ati.
Ita daman sallolin kai Allah, alhamdulillah, Allah ya saka malaman mu da alheri, Allah ya saka malaman mu, alhamdulillah, suka haddatar da mu wasu abubuwa na ka'ida da ka zo bayan mutum za ka yi sallah, observation ɗin da za ka yi kawai in ya je makaranta ka sani kawai. Yanzu a tsayawar sallah kawai ta liman, in kana bayansa, tsayawa kawai da zai sun ma kafin ya fara karatu, in ya je makaranta ka sani. In ya je makarantar, in an karantar da shi za ka iya fahimta, in ya fahimta za ka iya fahimta, ko in ya fahimta ɗin, in ya yi aiki da abin da ya karanta za ka yi fahimta. Kawai ka kalli mutum ya tsaya a sallah ko ya zo karatun ko bai furta ba, a wajen ruku'un, a wajen sujjadar, ko a wajen ruku'un, a wajen tafiya ruku'un, a wajen ɗagowa, a wajen tafiya sujjada, a wajen ɗagowa, a wajen komawa, a wajen ɗagawa, in ya je makaranta duk za ka iya ganewa, don koyar da kai aka yi kai a makaranta. Abin suna da yawa, amma yanzu mutum ya tsaya ya Allahu akbar, ya yi karatun Fatiha in ya iya ma, ya yi karatun sura in ya iya. To yanzu da ya tafi ruku'u, sai ya ruku'u ya ce Allahu akbar, ya faɗi, amma sallah ta yi. Ya faɗi amma sallar ta yi. Kawai sai da ya ruku'u ya ce Allahu akbar, ana ganin sa sai ya ɗaga ya ce sami Allah liman Hamidu, ya je sujjada ya ce Allahu akbar, ya ɗago ya zauna ya ce Allahu akbar, ya koma ya sujjada ya ce Allahu akbar, duk ya faɗi. Saboda ni ya faɗi, kana kallon ka shirin wasu na wani gari ko me ake da muradi a nan? A lokacin da zai tafi ruku'u, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akwai bambanci ba da wancan can sai da ya gama gani tukui kenan. To duka irin waɗannan abubuwa, ko mutum kawai a sallar yana da wa Ƙur'ani ɗaya farko, bayan ya yi Fatiha, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ya kaita aka yi raka farko, Aisha kenan. Ana miƙewa, ai alam tara kai bai karanta ko?
Sai garan wal adiyati dabaha, ce kash, an faɗi, amma sallar ta yi. Kaga ya karanci ƙasa ne a tsayuwar farko, eh, ko sai karanci, an gane yayi. Ko kuma mu tafi a tsayuwar farkon, bayan ya yi ghairal maghdubi alaihim wala dallin, sai karanci wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Aya nawa? Uku. Shikenan ya raka farko. Da ya miƙo zai ga raka ta biyu, bayan ya yi wala dallin, Fatiha kenan, wala a'udhu bi rabbin nas, malikin, ai zuwa ƙarshen ta. Kaga dai ai wannan ƙasa ce, waccan sama. Har yanzu fa ya faɗi, har yanzu bai kyauta ba. Duka sanan muna ta ganin sa a sallah. Ko wani ma ba amma ya wannan aka san ba, gaba ɗayan ƙur'anin ɓarna ce. Muna jin taɓargaza a sallah yanzu, ka ji mutum ya ce wa qala allazina kafaru laula tukallimuna Allah, wa qala allazina kafaru laula tukallimuna Allah aw ta'tina aya. Nan in ba shari'a ce ta yi masa afuwa ba, kafirci ne ba, sai dai shari'a ce afuwa. Domin wa qala allazina kafaru ta suka yi laula yukallimuna, domin Allah muzakkari ne, Allah da namiji ake kiransa. La ta'khudhuhu sinatun huwa alladhi yuhyi, ba hiya ba. Amma can wa qala allazina kafaru laula tukal, ba wata qira'a ko ruwaya za ka karanta ka. To irin wannan suna nan barjak a cikin addini. Ta ina za a ga daidai? Bayan kun je ɗakin har gida kuka je gurin Allah, ai gwari gwari ka zo har gidan mai gida kuma ka ce mace ne shi. To Allah ya kiyaye. Mu je mala.
متفق عليه.
Nan da kace muttafaqun alaihi, wato bisitina ko?
نعم، إلى
Abinda nace Allah ya saka malaman mu, lokaci da ya ja, sun koya mana wani abu a ka'idar karatu a sallah. Akwai tsawaitawa, akwai takaitawa, akwai tsakaitawa. Muna haddatar da mabiya wannan: tsawaitawa, takaitawa, tsakaitawa, tsawaitawa, takaitawa, tsakaitawa. Idan muka tambayi ɗalibin fikihu a sallah, muka ce a karatun sallah ina ne tsawaitawa ce aka fi so a karatun sura? Tsawaitawa, tsawaitawa a ina ne? Asbahi da azahar. Taƙaitawa ba la'asar da magariba. Tsakaitawa fa a isha. Wato a asuba a yi dogayen surori, amma dai doka a karatun tsewar raka'a farko, surar farko ta zama ita ce kafin ta biyu in an gangaro a Alkur'ani daga Bakara. Duk yanda za ko da daga izifin sabbi za ka ɗauka, ka ko daga alamtara kaifa za ka ɗauka. Kada a tsaye farko ka karanci a inna a tsaye na kalkausar, a raka'a ta biyu ka karanci tabbar yada ko qul huwallahu ko falaki ko nasi, inda za ka gama surorin. Sai dai in wasu ayoyi za ka ɗauka kamar biyu. Surar farko ta zama kafin sura ta biyu in an gangaro a Alƙur'ani, kuma ta farkon ta fi tsawo. Doka biyu ce: ta zama sama ce, kuma ta zama ayoyin sun fi tsawo, ma'ana kalmomin. Don kada wani ce aya ɗaya ce, ya wallazi na amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu wa la yaktubu katibun bil adli, ya gama share sumuni guda ya ce aya ɗaya ce. Yanzu kuma ƙasa barin je ina tsina kalkausar fasallar bika wani har ina shana ka huwa lautar, ce can aya ɗaya na yi, nan kuma aya uku ne. Misali, kaga wannan ayoyi uku ai sun fi Waccan aya ɗin ta fi wannan, amma idan kai a hakan ai ta tun da can Bakara ce. An gane yayi, ba da aya ake lissafi ba, da kalmomin cikin aya. Ta farko tafi tsawo. An gane yayi? An gane? Akwai summa nazar, summa abasa wa basar, summa adbara wa sakbar, summa nazar aya ce. An yi ghayril maghdubi alaihim wala dhalin, amin, kace summa nazar, kaga aya ɗaya ce. Aya ɗaya ce ko? Kuma ai Bakara ce inda za ka kawo ta a ƙasa, to kuma za ka karanci inna a'tayna kal kautsar, ita ma kai aya ɗaya. Duk da haka baka ci ba a ɓangare ɗaya, domin inna a'tayna kal kautsar ba daidai bace da summa nazar. An gane? Bakara kafin Nasi, kuma Bakarar tafi tsawo. Yanzu abin mamaki sai ga mutum ya zo magariba yana ta share dogon karatu. Magarba ya dinga rarrako dogon karatu, da ka bi shi kuma in ya zo isha sai ka ji ya yi kaɗan. Je kaga wannan wallahi bai je makaranta ba, ko ya je bai gane ba, kuma ko ya gane bai aikata ba. An gane? Da irin waɗannan formuloli suna nan a cikin sallah, ba fi kuma ke yan uwa. Mu je.
Muttafaqun alaihi.
Bukhari da Muslim suka rawaita hadisin. Matsaya haka, a tsaya haka, alhamdulillah. Majabakin lazina amanu, a tsaya haka.
Na'am ya shi.
Alhamdulillah, Allah ya datar da mu.
Amin.
Allah ya ba mu ikhlasi, Allah ya karɓa ayyukan mu. Farma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya shagaltar da mu da abin da zai amfane mu duniya da lahira. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.